Wannan sallan nafila ne wanda ake yin ta a ranan Arfa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce ana yin wannan sallan nafilan ne tsakanin azuhur da la'asar. Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi dama ya yi wannan sallan a ranar Arfa, Allah zai sa a rubuta maka ladan hasana hasana guda 1,000,000. Annabi ya ce a kowane harafi da ka biya a cikin wannan sallah, Allah zai ɗaga darajanka a cikin gidan aljanna. Sannan kuma tsakanin wannan darajan da wancan darajan, annabi ya ce akwai tsawon tafiyan shekara 500. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma a kowane harafi da ka biya a cikin wannan sallah, Allah zai aura maka matan hurul ini guda 70. A tare da kowane mace na hurul inin nan, a tare ita akwai ma'ida ma'ida na abinci guda 70,000, wanda wannan ma'idan na yaƙut ne da dinari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma a cikin kowane ma'ida akwai launi-launi na kayayyakin nama na gidan aljanna, akwai nau'i-nau'i guda 70,000, wanda wannan duka ka samu ne saboda albarkacin wannan nafilan da kai, albarkacin annabi Muhammadu. Wannan nafilan ana yin sallan nafila ne raka'a huɗu tsakanin azuhur da la'asar. A kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshe kafa 50. Iyakanta kenan. Duk raka'a biyu kai sallama. Allah ka bar mu da annabi Muhammadu. Allah ka cika zuciyarmu da tsananin soyayyar manzon Allah.